أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 8 ga watan 5, Jimada Al'ula, bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da a yau 10 kenan ko? 10 ga watan 11, miladiya shekara ta 2024. Muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muna littafi wanda ke magana akan jihadi. Karatunmu da ya gabata mun yi karatu akan jihadi. Mun ji me ake ce ma jihadi, mun ji mahimmancin shi a musulunci, mun ji muƙaddima game da abin da ya shafi ‘yan abin nan kafirai da ‘yan kanzaginsu waɗanda ke nuna cewa addinin nan ya watsu da faɗa da jihadi da sauransu. Mun ji a raddi na ilimi akan wannan da kuma abin da ya tabbata a yau da kullum, abubuwan da muke gani daga wannan manya-manyan ƙasashen, su ne mafaɗata, su ne 'yan tashin hankali, su ne a tarihi a koda yaushe cikin faɗa suke, tun a lokacin jahiliya har zuwa wannan lokaci da ake cewa lokaci na zamani. Mun karanta wasu daga cikin hadisai, yau kuma za mu tashi hadisi na gaba insha Allah. Ina ganin hadisi na 1300 a littattafan da suke gaban ku ko? Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce, وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. متفق عليه. ولأحمد وأبي داود من حديث أبي سعيد نحوه، وزاد: ارجع فاستأذنهما، فإن أذنا لك وإلا فبرهما. Wannan hadisi wanda Abdullahi Ibn Umar, ɗan Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin zaratan malamai a cikin sahabbai, wanda yana cikin wanda suke ganin su yi ƙoƙarin duk wata sunna da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aikata sai sun yi. Allah ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi Sayyidina Umar, khalifa na biyu. Yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama ya je jihadi.
Yana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama ya je jihadi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi: a hayyun walidak? Iyayenka suna da rai, suna raye? Ƙala, sai ya ce: na'am, eh. Ƙala, sai Annabi ya ce mashi: fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi ta hanyar su. Mun ji wannan hadisi ko? Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ittifaki wajen fitar da shi wajen malamansu. Bukhari da Muslim. A riwaya ta Imam Ahmad, ma'ana kenan akwai wata riwaya wadda ba wannan ba wadda Imam Ahmad ya rawaito da ma Abu Dawud, Imam Abu Dawud, Imam Ahmad fi a cikin Musnad nashi. Abu Dawud shi kuma a cikin sunan nashi, Sunan Abi Dawud. Amma su ba daga Abdullahi Ibn Umar suka rawaito wannan hadisi ba, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mashi yarda. Kun ga sahabi biyu ya rawaito wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Na hauhu, kwatankwacin wannan hadisi, duk da cewa akwai ɗan saɓani na lafzi wanda ba aka rasa ba. Mun sha faɗa da cewa ko a yanzu muka tashi a nan, in kowa zai ba da narration nashi, dole lafuzza su bambanta da ƙaddamarwa da gabatarwa ya bambanta. To shi yasa za ka ga wani lokaci so guda Annabi ya faɗi wannan magana, so guda wannan abu ya faru, amma ana samun bambanci na lafazi, kuma wani ya taƙaita, wani ya mi, wani ya buɗe. To duka akwai hikima daga cikinsu. A wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, wa zada, akwai ƙari. Shi Abu Sa'id al-Khudri ya kawo abin da wancan hadisin Abdullahi Ibn Umar bai kawo ba. Annabi ya ce mashi: irji, ka koma, fasta'azinhuma, ka nemi izinin su, su iyayenka. Fa in azina lak, in su yi maka izini, shikenan ka je. Shine jawab ɗin, jawabu sharɗin. Fa in azina laka, idan su yi maka izini, fajahid, ka je jihadin. Wa illa, in ba su yi maka izini ba, fa birruhuma, yi masu biyayya, afdalu, ita tafi, ko ita fa birruhuma jihadin. Shine abin da aka shafe. Yi musu biyayya shine jihadi. Kun gane? To a wannan hadisi wanda Malam ya kawo ƙarƙashin babi na jihadi, na farko muna iya fahimtar cewa lalle biyayya ga iyaye fardu aini. Abinda fardu aini wajibi ne, at anyhow wajibi ne wanda ya zo a kanka dole ka yi. Yayin da jihadi akwai dai lokacin da zai zama fardu ain, akwai lokacin da zai zama fardu kifaya. Fardu kifaya shine lokacin da jihadi ne na kai attack, an shirya a tafi. Amma inda yake zama fardu ain, gashi har an zo wajen jihadi, an je fagen daga, ai sahu, kowa ya ja daga, ko kuma kana da wani skills wanda zaka ba da gudunmuwarka a wajen jihadi, aka yi nominating ɗinka, to ya zama wajibi gare ka. Ko kuma na uku, su masu abokan gaba suka kawo muku abin nan hari har cikin gida, to wannan ya zama fardu kifaya. Amma in ba wannan ba, a ya zama fardu ain. In ba wannan ba, fardu kifaya ne. To amma kun ga biyayya ga iyaye at any given time mina ne, fardu aini, wajibi ne. Ba haka ta wannan a fardu aini Allah madaukakin sarki yake cewa: qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka Ubangijinka ya hukunta, ya Rasulullah, kada ka bauta ma kowa sai shi, iyaye su kuma ka kyautata musu. Allah ce: anishkur li wa liwalidayka, ya kai dan adam, ka yi min godiya, wa liwalidayka, da iyayenka. Wasu Allah ce hawai wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, ka abu ka takance su a al'amarin duniya da duk wani abu da ya kasance na alkhairi. Kun gani, duk wannan ayoyi ne wanda suke nuna biyayya da bin sau da ƙafa ga iyaye. Har ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, A hadisin Abdullahi Mas'ud yake cewa na tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya fi soyuwa wajen Allah, ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai as-salatu ala waqtiha, yin sallah a cikin lokacinta. Sannan ya ce qultu summa ay, sannan bayan sallah a cikin lokaci wani aiki ya fi soyuwa wajen manzo, wajen Allah madaukakin sarki? Ya ce birrul walidain, biyayya ga iyaye. Qultu, ni ce summa ay, sannan me ya rasulullah? Qala summa al-jihad, sannan al-jihad fi sabilillah. Kun ga a wannan hadisin ya an abin nan an fara faɗin biyayya ga iyaye sannan jihadi, sai nuna biyayya ga iyaye shi yake da priority in dai jihadi ne na fardu kifaya. Har ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadisin Sayyidina Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hancin duk wanda ya samu iyayen shi ko ɗaya daga cikinsu sun tsufa, bai wani aiki ta dalilin su ba ya samu shiga aljanna, ya taɓi, ya yi hasara. Shine rigima an ya yi hasara. Don haka lalle jihadi shine tsololuwa musulunci, zirwatu sanamiddin. Amma duk da haka biyayya ga iyaye yana da matuƙar muhimmanci, wanda a jihadin ma bai kai shi ba. Ka duba ko jihadi shine in dai mutum ya fita a gwabza da shi, abin ba ƙaramin sacrifice ne ba. Amma biyayya ga iyaye bai kai abin nan, jihadi bai kai ga biyayya ga iyaye ba. Haka wani izina ce gare mu mai iyakacin ƙoƙarin wanda Allah ya sa har yanzu iyayen shi suna raye, ya yi ƙoƙari ya gama da su lafiya. Wanda iyayen sun riga sun tafi, sai ya kyautata ma abokani da ƙawayen iyayen shi, mata kenan. Haka yau a wannan abin nan babi, wannan hadisan muna iya fahimta falala babba babba da jihadi yake da ita. Amma duk da haka muka ce bai kai ga falalat biyayya ga iyaye ba. Akwai wata rana aka ce wani zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman ka shawara ya Rasulallah, in je jihadi irin dai wannan. Ya ce kana da mahaifiya? Ce eh. Ya ce ka je ka lizince ta, saboda aljanna tana ƙarƙashin duga-duganta. Mun gane? To kaga wannan duka yana nuna muhimmancin biyayya ga iyaye. Amma nan sharaɗin da malamai suka sa na cewa iyaye ɗin sai in ya zam iyayen nan musulmai ne. Amma in ba musulmi ba ne, to wannan na zuwa wajen jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah wajibi ne mutum ya musu biyayya ko da musulmi ba ne, amma wajen neman izini na jihadi baya a kansu. An gane ko? A wannan hadisi muna iya fahimtar har wa yau na duk wani abu ka tashi mai mahimmanci ka je ka nemi shawara. Kun ga wannan sahabin ya zo wajen Annabi yana neman shawara kafin ya aikata. Annabi ma kanshi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi wa shawarhum fil amri, ka nemi shawararsu, ka nemi shawararsu. Walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushin zuciya da ba su taru ba a gefen ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau duk wani abu da ka tashi in dai yana da matuƙar muhimmanci, yana da je ka dawo, to ka nemi shawara. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shawara bai taɓewa. Duk wanda ya shawara bai taɓewa. Ko da ko wanda kan nemi shawara gare shi ya yi misleading ɗinka, Allah zai fitar da kai. Saboda Allah ya ce ka yi, to lalle ba za ka taɓe ba. Kuma ya nuna cewa ashe a koda yaushe wayanda suke magabata Shugabanni ne, malamai ne, dattibai ne, yana da kyau a riƙa koma musu. Akwai hikima, akwai wisdom ƙwarin gaske wajen dattibai. Kada ka gani a'a, they are old abin nan, me suka ce musu, old me? Old school. Ka da Allah an ban yayin su. A'a, akwai hikimomi. Abinda babba ya hango, aka ce ƙarami ko ya hau rini, tsani kenan, ba zai gan shi ba. Abin ai ba daga ilimi ba ne, ba daga wayewa ba ne. Akwai abin da tsoho wanda yake cikin ƙauye sai ya fahimtar da kai wanda kai baka san shi ba. Don haka zaka ga mutum mai hikima ko da yaushe ya gani dattijai da masu ilimi wanda shekarunsu, zai saurare su, ya ɗauki hikimomi ƙwaran gaskensu, ƙwaran gaske wajensu. Wannan ita ce hikima. Ba mutum ya kama cewa ka Allah ku abin nan ba ku san zamani ba, mu yanzu muna abin nan 21st century digital era, an gani ku da ba ku san abin nan ba. Ka gama digital era ɗinka zo baka hikimomi. An gane ko? Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikma faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka ba hikima an ba shi alkhairi mai yawa, mai tarin yawa. To a cikin manyan shekaru akwai hikima, ko da ko mutum bai da ilimi. Dan yau da gobe, experience nan da kake gani shine ai ilimi. Ai duk ilimin nan da muke magana fa, ilimin engineering da mi da duk waɗannan abubuwa, in dai ba ilimi na divine knowledge ba, ai duk experience ne. Daga experience ne ake gathering, ake haɗa ilimi, a ce kaza da kaza, ai experience. Ai don haka ba wai sai mutum ya tafi ya yi formal karatu ba, experience na yau da kullun shine ilimi. Don me kake ganin wasu in sun tashi sai ce ana buƙatar mai experience aƙalla na shekara 2, wato additional knowledge. Don haka yana da kyau wannan. Har wa yau a wannan hadisi muna iya fahimtar kwaɗayin sahabbai da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa, sai ji amma ya zo ya nemi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai da muka ce duk wani mutum mai daraja, mai girma, ya kamata a riƙa shawartar shi ga al'amura. Fatar Allah ya samu dace. Sai mu ji hadisi na gaba. Wa an Jarir al-Bajali radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين المشركين. رواه الثلاثة وإسناده صحيح، ورجح البخاري إرساله. ورجح البخاري إرساله. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. متفق عليه. وعن عبد الله بن السعدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة ما قتل العدو. رواه النسائي وصححه ابن حبان. Wannan hadisan guda uku duka suna da alaƙa da juna, dan shi ne muka haɗe su muka karanta. Hadisi na farko daga Jarir al-Bajali, karanta wasu daga cikin hadisan shi can baya, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni na baranta, ni ɗin nan manzo sallallahu alaihi wasallam na baranta da duk wani musulmi wanda zai koma ya yi kaka gida a garin mushrikai. Na baranta ga duk wani, min kulli musulmi, duk wani musulmi, yuqimu, wanda zai yi zauna dindindin tsakanin mushrikai. Mun ji wannan? To. Wannan hadisi Abu Dawud da Imam Tirmidhi da An-Nasa'i sun rawaito shi. Wannan shine as-salasa din da yake cewa rawahu as-salasa. Kuma Ibn Hajar ya ce wannan isnadin shi ingantacce ne. Sai dai Imam Bukhari ya rajjahantar da cewa wannan hadisi mursal ne. Abinda ake ce mursal yana ɗaya daga cikin nau'uka na hadisi za'ifi. Amma akwai ta hanyar da za a inganta shi. Na farko, al'umman musulmi su karɓi wannan hadisi a yi aiki da shi. To wannan ya ƙarfafa daga da'ifancin shi, ya zama yana da hukumu as-sahih. Na biyu, a samu wasu hanyoyi waɗanda suke ƙarfafa shawahid da al-mutaba'at, hanyoyi daban-daban waɗanda suka zo ba ta wannan ruwaya ba, waɗanda suke ƙarfafa wannan hadisi, to sai a ce sahihul li ghairihi. To don haka Imam Bukhari ya tafi abin nan mursal ne, amma haƙiƙani akwai malamai da yawa da suka tafi akan cewa wannan hadisi dai ingantacce ne, kamar da muka ga Ibn Hajar ya kawo, Nasiruddin Al-Albani, Al'allama Muhaddis al-Asr, Allah ya ji kanshi da rahama, ko shi ya tafi akan cewa hadisi ne, wannan hadisi ingantacce ne. Kai kan wannan hadisi ingantacce ne na cewa annabi ya ce na baranta da duk wani musulmi wanda zai je ya kaka gida ya zauna dindindin tsakanin mushrikai. Mu tafi hadisi na biyu, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ji kanshi da shi da mahaifin shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, dan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin kawun shi yake. Yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu hijira bayan buɗin Makka, hijira ta tsaya, sai dai akwai jihadi da niyya. Abin da ya saura shine jihadi, shi ka yana na har ila yawmil qiyamati, wa niyya da kyakkyawan niyya ga wanda bai samu jihadi ba, ya yi burin cewa in jihadi ya zo lalle shi ma zai participating. Kamar hadisin farko da muka karanta karatunmu da ya gabata, duk wanda bai yi jihadi ba kuma bai rayuwar shi bata taɓa ɗarsa mashi jihadi, to mata mai tatal jahiliya ko? To shine wannan, ya zan ko niyya babu cikin abin gan mutum, cikin ran mutum. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Hadisi na uku wanda muka karanta yanzu daga Abdullahi ibn Sa'adi, Allah ƙara mashi yarda, ko shi ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hijira ba ta yankewa. Kun ga can an ce babu hijira ko? To ga wani hadisi ya ce hijira ba ta yankewa ma qutilal adu asfa as, akwai maƙiya waɗanda za a yaƙa, akwai sauran maƙiya musulunci wanda suke takura musulunci, wanda suka zama musulunci ƙadangaren bakin tulu, to akwai hijira ba ta ƙarewa. To na farko jama'a, me ake ce ma nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na baranta da duk wani musulmi wanda zai zauna tsakanin kafirai. Wani irin zama? Akwai zama na ɗan lokaci na wucin gadi, zama na sana'a, na a zo na aje a yi karatu. Mun gane, ba mutum ya tare ya kwashe nashi da nashi ba, ya koma daga garinsu na musulunci ya koma garin kafirai. Wannan ita ake ce ma hijira. Hijira shine mutum wadda musulunci ya yarda da ita, ita ce mutum ya yi hijira daga garin musulunci inda yake iya ɗabbaƙar da addinin shi, daga garin arna wanda aka tsangwame shi bai iya ɗabbaƙar da addinin shi zuwa gari na musulmi. Wannan ita ce hijira. Kamar hijirar da sahabbai suka yi farko daga Madina, Makka zuwa Habasha, hijira ta farko da ta biyu, sai kuma hijira daga Madina zuwa Makka wadda ita ce final. To matuƙat na farko hijira da ake nuni muka ce zama na dindindin. Mutum yana garin da ana takura mashi bai iya ɗabbaƙar da addinin shi, babu ‘yanci na addini, ya zo ya tsaya a wannan garin, sallah ma sai da ƙyar yake yi, kuma gashi yana iya tafiya ya hijira ya koma wani gari inda zai ɗabbaƙar da addinin shi. Kuma wannan garin, kun gane, malamai suka ce ba dole sai garin musulmi ba, saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ta farko, ya sa sahabbai suka hijira ta farko da ta biyu, ai ko can Habasha ba addini ake ɗabbaƙa ba, amma dai ana ba mutane dama. Kamar yanzu baya bayan nan idan muka duba da yawa manyan malamai daga ƙasashen Larabawa suka yi hijira zuwa ƙasashen Turawa, Ingila ne, Faransa ne, Germany ne, saboda a garuruwansu an takura musu, an tsangwame su, ba su iya ɗabbakar da addininsu. In suka ci gaba kuma za a halaka su, ko alal aƙalla a kai su prison. Don haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ana bari'un, na baranta, babu ni babu shi, wanda gashi a gari a ko da yaushe ga tsangwama, gashi bai iya ɗabbaƙar da addinin shi, kuma yana da damar shi hijira. Duka waɗannan sharuɗin malamai suka, yana da damar shi hijira ya ƙi, Annabi ya ce babu ni babu shi. Don haka sai wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe hadisi na biyu da ya ce babu hijira bayan an yi buɗin Makka, ana nufin babu hijira a Makka, daga Makka zuwa Madina, ita kan ta riga ta ƙare. Amma hijira daga biladul kufri ila biladul Islami ko ila bilad garin da mutum ke ɗabbakar da addinin shi, shi kan tana nan har duniya ta tashi. Har wa yau hadisin nan na farko muna iya fahimtar cewa shi zama a cikin arna yau da gobe yana tasiri. In kai ma Allah ya tsare ka, ‘ya'yanka za su iya tasowa. Ɗabbaƙar da sallah ba su ɗauka ce wani abu. Yanzu akwai garuruwa na Turawa wanda sai ka yi ƙoƙari ma ka samu ka yi sallah. Magana sallah babu ta. Balle wata magana da'awa da mi da sauransu, babu magana addini. Magana ce kawai in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya. Kun gani, duniya ce kawai mablaga ilmihi. To don haka irin wannan zama akwai hatsari gare ka. Addinin ka zai yi rauni yau da gobe, kullum cikin kallon haramu kake, kullum cikin kallon tsiraici kake. Kai ba wai gari ba, ko unguwa ta zama musiba. Kai ma ka san ka je tsakanin unguwa ta arna wadda kullum cikin coci kuka, tun yaranka suna abin nan har su kama ganin ai wannan kawai ibada su suke. Balle yanzu da ake ganin akwai yanci, so called yanci. To kada ka yadda yaranka su taso, kai ko ba na kafirci ba, ko inda tarbiyya take. Da yawa na san mutane, za ka ji mutum yana wata unguwa ya ce wallahi malam, dalilin da ya sa ni taso saboda iyalina ba ni son su girma a cikin wannan unguwar. Saboda unguwa ce ga gidan karuwai, ga gidan giya, ga gidan. To duk irin wannan wuraren mutum bai kamata ya zauna ba. Balma Annabi ya ce dai wanda ake tsangwama ka ne, to in baka tashi ba, matuƙar kana da iko, to lalle babu ka babu shi. Kun gane ko? Wannan shine mazhaba ta jumhur, majority na malamai ne, cewa dole mutum ya tashi ya bar biladul kufr ya koma biladul islam. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, Allah yake cewa innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, wa'annan da mala'iku suke karɓar rayuwarsu a lokacin da sun zalunci kansu, zalimi anfusihim. Ta ya suka zalunci kansu? Qalu fima kuntum, ya an kai kuka zauna cikin arna ko har rayuwarku ta canza, sun ka canza muku addinin ku? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, suka ce ya ku mala'iku, ai rauni gare mu, ba mu iyawa, sun rinjaye mu. Qalu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, ashe ƙasar Allah ba tana da yawa ba, larantatta ce, ku je ku yi hijira? Me yasa ba ku yi hijira ba? Fa ulaika ma'awahum jahannam, wannan makomar sota, wa sa'at masira, makoma ta munana. Amma wannan idan mutum yana da iko. Wanda bai da iko, Allah ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Amma masu rauni a cikin mazaje da mata da ƙananan yara, wanda ba su da wata dubara, ba su da arziki, ba su to.
Wannan la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Wannan suna da uzuri, amma kana da dama ka tashi ka bar wannan unguwa, ka tashi ka bar wannan garin, to dole ka tashi. Wani ke gaya min duka duka ba a yi sati ɗaya ba, yana Canada yana aiki. Haka irin yadda ya gani yaran shi za su taso da sunan 'yanci, sun kai wasu shekaru baka da control a kansu, kana taɓa su za a yi maganin ka. Ya tambayi ɗan uwan shi cewa ina zai kai su. Kun gani? A ƙarshe dole dole ya dawo da su. Ya ce ba wance, to gaba ɗaya kawai ya abin nan, rana ɗaya ya yanki ticket, one way ticket ake ce mashi, ya kwaso su. Shi ma wani na international wannan airport ɗin Abuja. Muna ji yaron shi da aka zo ya ga ya lallaba shi can suna America, yana ta misbehaving na abin nan, kuma ya taba shi za a zo a kama shi. Ya lallaba yaro ya ce, "Ku zo mu ga gida." Ina zuwa Najeriya ya kwashe passport, ya ce ko shi ya ba America ɗin ba sai ya koma za a ce ya takura ma yara ba. Kwashe. Nan a nan airport da an ka zo ya ba da ɗan tips ɗin da aka badawa na cin hanci, yaro ya kawai ihu cikin airport, don me baban zai ba da cin hanci? To shi baban duk da cewa ya kai shekara 30 a America, amma dai bai manta da ƙasar shi ba. Yana ta ihu, yaro ya lallaba shi dai an ka baro abin nan, yana zuwa an shi. Shi ma wani mutumin Sudan ne, Lagos Lagos wannan. Ya zo aiki ya ga tun ba ma yanzu fa, wajen shekara 20 da suka wuce. Yaran shiga za su tashi da irin tarbiyyar da bata dace ba. Duk a zama guda muke suke faɗa mana wannan. Cewa ya yi shawara tsakanin ya kawo yaran shi, kawo su nan Kaduna ko Zaria ko ya maida su Sudan. A ƙarshe dai dole yana son Lagos ne, yana samun kuɗi, ya kwaso iyalin shi, don ba magana ce kawai ta kuɗi ba. Ya kwaso su, shi da ya zama babba kuma ya tashi da abin nan, kaga sai ya ci gaba da sana'a shi, yana ziyartar yaran shi lokaci bayan lokaci da iyalinsu. Amma duk irin wannan, kada mutum ya yadda yaran shi su tashi irin wannan bi'a, irin wannan environment. In irin su Port Allah kai ka da irin me, to ka tabbatar da ɗan zama ne na ɗan lokaci, ba zama ne na dindindin ba. Inda hali kamar da iyalinka inda za su samu tarbiyya ta addini, karatu Alƙur'ani, sauransu, kai ka tafi can har lokacin da zaman ka ya ƙare a can. Wannan shine a hakki na tarbiyyar da Allah ya baka. Wannan kenan. To hadisi na biyu na Abdullahi ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan buɗin Makka. Kun san wannan kalma ɗin ta zamo wani proverb. In kana yanzu idan mutane suna son su nuna cewa abu ya an riga an gama, ba wani abu beyond this, sai su ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan buɗin Makka. Imam Shaukani mai Nailul Awtar babban malami ne wanda mujtahidi ne, rubuce-rubucen shi duniyar musulunci ta yaba da su. Ɗaya daga cikin littafin shi Fathul Qadir, tafsirin da ya na Fathul Qadir, Fathul Qadir ya san cewa Imam Shaukani ba ƙaramin malami ne. Nailul Awtar ɗin da muke karantawa a masallacin Bega, duk wanda ke karanta shi ya san lalle wannan malamin kafar shi ta zauna a ƙasa. To da ɗaliban shi suka ba shi shawara suka ce, "Alaji kan malam, a taimaka a yi muna sharhin Sahihul Bukhari." Zai iya, amma ni ya buɗe baki ya ce la hijrata ba'da al-fati. Ai an riga an rufe ƙofa, babu hijira ba'da al-fati. Yana referring to Fathul Bari. Kun san akwai Fathul Bari Sharhin Sahih Bukhari wanda mai wannan littafin da muke karantawa, Ibn Hajar al-Asqalani, yayi ko shi yayi sharhin Bukhari ko ya kira shi Fathul Bari Sharhu Sahihul Bukhari. To sai ce la hijrata, babu wata hijira ba'da al-fath, bayan buɗin Makka. Amma he is referring to wannan, wato an kulle ƙofa, kamar da aka kulle ƙofa yanzu babu wata hijira da za a yi daga Makka zuwa Madina, saboda Makka ta zama ƙasa, garin musulunci. Don haka garin musulunci, ina za ka hijira ka tafi ina? Sai dai wani dalili na hijira, amma dai ba hijira ta fi sabilillahi ba wadda aka sani. Kun gane? Ya zama proverb. Dama maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi jawami'il kalim, yan gajejjerun kalmomi, amma sai tarin ma'ana da tarin albarka. To nan ita ake nufi, babu hijira bayan buɗin Makka. An buɗe Makka, yanzu garin Makka ya zama gari na musulunci. Sannan kuma su waɗanda suka samu waccan daraja ta yin abin nan sun zama as-sabiquna al-awwalina min al-muhajirin wal ansar. Suna da wannan daraja wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kwantar ma alansarawa da hankali, ya ce wallahi ba dan darajar abin nan hijira ba, da ni ma sai in ce ni ma ina cikin al'ansar, amma saboda wannan daraja da Allah ya ba almuhajirun, to ni ma ina cikin muhajirun. A yanzu jama'a, da wanda ya baro totally, ya baro garinsu saboda ana tsangwamar shi, ya baro dukiyar shi, ya baro gonakan shi, ya baro, dole ba duka za su kwaso ba, kila wasu suna can da suka kasa. Garin da ya saba, ka duba irin yadda gari yake da cikin rai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma maka ta shiga ran shi, saboda Annabi sai da ya hijira, da ya koma bayan gari, ya koma ya dubi Maka, ya ce wallahi innaki la ahabbul biladi ilayya laula anna qaumiki akhrajuni ma kharajt. Wallahi wannan garin na Makka babu garin da nake so duniya irin shi. Annabi fa ya faɗi haka, ya ce wallahi ba dan mutanen garin nan ba sun tsangwame ni sun fitar da ni, da ba zan fita daga wannan gari ba. Ka duba Annabi fa, ka duba gari yadda gari yake shiga cikin rai. To yanzu kana haɗa wanda ya yi wannan sacrifice da wanda shi kuma ya karɓi baƙunci, ba ɗaya suke ba. Kai wanda ka karɓi baƙunci, iyaka dai za ka yi ɗan disrupting ɗin kanka komi, kun gane ko? Amma kuma za ka dawo kuma ka yi managing, kun gane? Amma shi wancan ya riga ya baro wasu, shi kenan da shi da su sai gobe kiyama. Wani ya baro gidan shi, ya bar gonakan shi, yanzu a can da yana babban mutum mai kuɗi, amma yanzu ya talauci. Wannan zai nuna maka garuruwan da aka yi yaƙi yanzu, irin Sudan ɗin nan, irin Syria, yanzu za ka ga mutum babba ne, kai da gani ka san da babban mutum ne, amma da shagon shi, shagunan shi, ƙila yana da shago ya fi a ƙirga, harkokin business ɗin shi suna tafiya. Yanzu yaƙi ya zo, komi ya abin ya gudu, ya bar duk wannan dukiya da me ya kwaso ta. Yanzu ka je Sudan ka gani, duk wanda ya san Sudan, ya san irin abin nan Khartoum da Omdurman, ya ga yadda ta rushe, inda dukiyoyi suke na jama'a, shaguna na gwalagwalai, la ilaha illallah, duk an gudu. Mutum yana can cikin izzar shi da girman shi da darajar shi, yanzu ya dawo yana squatting gidan wani. Kai kuma ka san sacrifice inda mutum zai yi wanda ya hijira bai kai wanda ya ɗauki baƙunci ba. To don haka wannan hijira ita ce babu, kuma dan shi ne cikin darajar almuhajirun ko cikin abin nan classifying ɗin sahabbai, almuhajirun su ne gaba-gaba, su ne gaba-gaba. In ka ce khulafa'ul arba'a, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, sai na biyu al-asharatul mubashshiruna bil janna, wanda an kawa abin nan bushara da aljanna. Sai na uku a ashabu bai'atul Ridwan, wanda suka yi bai'a, innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah ko yadullahi fawqa aydihim, wanda bai'atul Ridwan.
Sai ashabu Badar, sai ashabu Uhud. Sannan in za a raba biyu, to almuhajirun ne farko, ko alqur'ani almuhajirun, sannan wal ansar da lansarawa. To don haka yanzu kan hijiran nan ta rufe. Don haka duk wanda wannan ya faru, wani ne ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka bayan an buɗe Makka, ya ce, "Ya Rasulullah, na yi hijira." Annabi ya ce, "Ai hijira ka ƙofa hijira an kulle, sai dai abin da har yanzu akwai sauran shi shine walakin jihadun waniya." Akwai jihadi har yanzu, ƙofar jihadi tana nan buɗe ila yawmil qiyamati, matuƙa akwai arna. Waniya, wanda bai da ikon jihadi akwai ladan niyya. Kun gane? Kaga kenan ashe jihadi yana iya zama a daraja ta mi? Ta hijira, wani lokaci har ma ta wuce shi. Kuma wannan jihadi, duk da wasu ba su yi hijirar ba, amma an samu zakakwaran sahabbai waɗanda ba su samu daraja ta hijira ba sai da aka zo fatuhu Makka suka musulunta, amma kuma ana ƙirga su a cikin gwaraza na musulunci waɗanda suka taka rawa, wanda musulunci baya manta su, wanda kusan za a ga ana ganin sun kai daraja waɗancan. Cikinsu akwai Suhail ibn Amr, akwai Haris bin Hisham, akwai Ikirma ɗan Abu Jahal, akwai Abu Sufyan bin Haris kanshi da sauransu. Sun ƙaddamar da gudunmuwarsu duk da cewa falala ta hijira ta wuce su, don su basu musulunta ba sai a Makka, sai da aka fito Makka. Mun fahimci wannan? To don haka jama'a, akwai jihadi wanda in mutum ya kyautatar da niyyar shi, to lalle zai samu wannan martaba fiye da ƙila ma wasu wanda suka hijira. Sannan akwai niyya ga wanda bai da iko. To a nan muka iya fahimta kenan ashe niyya tana iya zama makwafi na aiki, saboda an ce jihadin, malamai suka ce wa niyyatun au niyya ne, bi ma'ana au wawu ɗin. Kun san wawu tana da ma'anoni daban-daban. Akwai inda wawu za ta zo da ma'ana al'ataf and, akwai inda za ta zo wawu ta rantsuwa, akwai wawul ibtida'i. Mun gane ko? To wannan au take ba da ma'ana walakin jihadun au niyya. In mutum bai je jihadi ba, to ya zama yana da niyyar cewa idan Allah ya bashi a dama zai yi me? Zai je jihadi. Shine hadisin mu na farko wanda muka karanta. Na farko muka ce man mata, annabi ya ce man mata walam yakzu, bai yaƙi ba, kun ga shine aljihad din. Walam yuhaddis nafsahu bihi, bai taɓa ɗarsa ma ran shi ba niyya kenan, to mata ala shu'bati minan nifaq, ya mutu akan wani ɓangare na munafici. To kun ga niyya za ta iya zama matsayin aiki kamar kayan aiki, amma akwai sharaɗi. Kafin niyya ta zama a matsayin aiki sai akwai sharaɗi aƙalla guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama niyya ce khalisa, tsakani da Allah a cikin zuciyarka, da za ka samu dama da za ka yi kaza. Kun gane? Na biyu, aikin nan da kake da niyyar yi ya zama already ma ka fara shi, kana da ladan niyya, amma inda za ka cimma wanda ya yi aiki shine already kana ciki, sai wani dalili ya zo ya hana. Kun gane abin da nake nufi? Niyya tana iya zama matsayin kamar kayan aikin a sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko ya zama niyyan nan da gaske ne, ba wai kawai ga baki ba ne. Akwai niyya kan, kun gane, yanzu mutum ne bai je hajji ba, amma yana da niyya ya samu kuɗi ya je hajji. To a ƙaddara ya mutu, Allah zai ba shi ladan wannan niyya. Muna ji? Ladan niyya kawai. Amma wanda bai je hajji ba, amma bai ma tunanin ya je hajji din, to in ya mutu a wannan bai da ladan niyya. Kun je abu na biyu ko? Abu na uku, wanda bai je hajjin ba amma kuma da niyyar shi zai samu ladan wanda ya je hajji, shine yana da niyya ta haƙiƙani.
Na biyu, har ya fara processing, ƙila ma yana kan hanya. Kun gane ko jama'a ko? Har ya fara tafiya yana kan hanya. To wannan yana da lada kamar wanda ya aikata. Don haka duk wanda ya shiga cikin aiki za a bashi ladan niyya da kuma ladan aiki ɗin nan. Wannan shine kenan. To hadisi na uku, kun ga ko shi yana fassara wa'ancan hadisan na baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hijira ba ta tsinkewa ma qutil adu, matuƙar akwai lokacin yaƙin abin nan maƙiya, har ila yawmil qiyamah. To wannan hijira kenan ta gaba ɗaya, ba ta hijirar Makka zuwa Madina ba, hijira generally duk inda kake a abin nan a duniya. Wannan kenan. A wata riwaya wadda Imam Nisa'i da Ibn Hibban da Abu Dawuda, amma ba daga Abdullahi ibn Sa'adi ba, daga Sayyidina Muawiya, yake cewa la tanqati'u al-hijra hatta tanqati'u at-tauba. Hijira ba ta tsinkewa har sai tuba ya tsinke. Yaushe ne tuba zai tsinke? Shine wala tanqati'u at-tauba, tuba ba ta a rufe ƙofar tuba ba ta abin hatta tatlu shamsu min magariba, sai rana ta fito daga yamma. Wannan kan an rufe ƙofar tuba. Dan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ba ta tashi sai akan mafi sharrin mutane. Kun gane ko? To wannan dai kenan game da wannan hadisi. To sai mu karanta hadisi guda sai mu tsaya a nan ko? Insha Allah. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله، متفق عليه. Wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin malamai manya-manyan sahabbai. An ce Abu Musa al-Ash'ari Allah ya bashi hikima, ya bashi kuma ilimi. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya aika shi a wani ɓangare na Yaman domin ya zama shugaba, ya zama kuma malami, ya karantar da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, in ka je me za ka yi? Yace falyakun awwala ma tad'uhum bihi shahadatu an la ilaha illallah, fa inhum ata'u laka lidhalik fa alimhum anna Allah iftarada alaihim salatan fil yawmi wal layla, wa inhum ata'u laka lidhalika fa alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ya Abu Musa, innaka lata'ti qauman ahli kitabin. Ka san farko, first thing first, abin da zaka fuskanta in ka je Yaman, mutanen littafi zaka fuskanta, Yahudawa da Nasara. Don haka ba mutane ne jahilai ba, ka san yadda zaka approaching ɗinsu, saboda suna da masu ilimi. Akwai tambayoyi wanda za su zo maka da su, ba jahilai ba ne. Don haka ka san aikin da yake kan gabanka. Kaga Annabi ya sauƙaƙa mashi aiki ko? Dan shi ne yana da kyau duk wanda zaka fuskanta ka san su waye ne zaka fuskanta, ya zan kana da makaman fuskantar su. To Ahlul kitabi ne. Abun farko da za ka kiran su da shi shine su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon shi ne. Idan suka yadda da wannan, suka yi imani da shi, abu na biyu shine ka gaya musu aiki. Allah ya farlanta sallah a yini da dare, su ne wannan five daily prayers. In suka yi imani suka yadda da wannan. Na uku, akwai ka gaya musu akwai wata sadaka, ita ce zakka, wadda ake karɓa hannun talakawansu a raba ma hannun masu kuɗinsu a raba ma talakawansu. Kun ga daki daki, wannan sai ya nuna stage by stage na da'awa, ba wai rana guda za a zo wa mutum duk abubuwa na musulunci ba. Ku duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi da su a haka. Na farko ka san su waye zaka wadawa, sannan wani mataki zaka bi musu. Kun gane ko? Ehen, don haka wanda ya musulunta ba tun yanzu za a kashe shi da kaza ba, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, a'a, the stages. To wannan Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin manyan malamai, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi yaƙi litakuna kalimatullahi hiyal uliya, domin kalmar Allah, addinin Allah ya kasance shine mafi ɗaukaka, to fa huwa fi sabilillah, shine yayi fi sabilillah.
Wannan hadisi aka ce wani balarabe ne na ƙauye ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, shin mutum ne ina son in tambaye ka ya Rasulullah. Kun gane? Ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina son in tambaye ka da mutumin da ya zo ya yi jihadi shi dai dan kawai ya samu ganima, da mutumin da ya yi jihadi domin a yi ta faɗin shi a ce wani kai wani ya yi jarumci, da mutumin da ya yi jihadi don mutane su gani. Kun gane? Wancan a ambata, wannan a me a gani. Na farko an ka ce shine as-sum'a, na biyu shine riya. Kun gane? Duk as-sum'a riya ce, amma ba duk riya bace as-sum'a. Riya shine a gani, yura'i, a gani da ido. Sum'a a ji ko da ba a gani ba. To da wanda ya yi ɗaya daga cikin wannan, da wanda ya yi saboda shaja'a, saboda jarumci, shine a ji, da wanda ya yi saboda abin nan, wani ne fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar da Allah ya bashi bai ce dukkan su ba su yi ba abin nan, saboda ba waɗannan abubuwan ne ba kawai makasudi da wani ƙila zai je jihadi. Ƙila suna da yawa fiye da wanda shi wannan bakawai balarabe ya ambata. Annabi ya bar su gaba ɗaya, ya ce bari in baka formula. Formula a nan ita ce man jahada litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Ya rufe ƙofa. Kun gane? Kun gane hikima da take ciki? Bai ce da wani da wani ba. Kaga ai akwai wasu abubuwa, wasu makasudi suna shigowa ko? Apart from wannan three abubuwa da ya ambata ko? Annabi ya ba da formula, kai kan duk wanda ya saboda Allah don addinin Allah ya ɗaukaka, to shi ne fi sabilillah. Don haka duk wanda ya saboda ambace shi, saboda a gani, saboda jarumci, saboda kuɗi, saboda munafunci, saboda kaza, saboda kaza, shi ya sani. Hausa. Hadisi jama'a yana da abu biyu, yana da mantuq, yana da mafhum. Abinda malaman usul suke ce ma mantuq da usul shine abin da mantuqi shine abin da nassi ya ambata ƙarara gashi. Mafhumi shine abin da aka hararo daga cikin nassi, bai ciki, ba a faɗe shi ba, amma fa impliedly yana ciki dimnan. Kun gane? To mantuƙin abin da annabi ya ambata a cikin hadisi cewa duk wanda ya je da wannan niyya ta ƙwarai ta saboda addinin Allah ya ɗaukaka, shi ne ya yi fi sabilillah, shi ne Allah zai ba lada fi sabilillah in ya mutu ya yi shahada. Kuma abin da yake mafhumi wanda ba ambata ba amma yana nan tare da wannan nassi, shi aka ce ma mafhumi. Shine duk wanda ba wannan ba, duk wani reason wanda ba fi sabilillahi ba, kun gane ko? To ba saboda Allah aka yi ba, to baya cikin fi sabilillahi. Duk wanda ya yi aikin banza shine wa man kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'a yusibuha aw imra'atan yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kun ga shine hijirar shi tana. Don haka duk wanda ya yi hijira saboda duniya, samun duniya, ko saboda wata mata ya aure ta lokacin da aka yi hijira, to hijirar shi tana nan, in ya samu oho, in bai samu ya hasara. Amma wanda ya fi sabilillah saboda Allah da manzon shi, to ladar shi tana nan ga Allah da manzon shi. Kun gane ko jama'a? Wannan shi ke nuna cewa duk abin da mutum ya yi zai yi ya kyautatar da niyyar shi. In bai kyautatar da niyyar shi ba, ku qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an Mansura. Wanda ke riya, wanda ke sa shirka cikin ayyukansu. Duk aikin da mutum in bai don Allah ba, aikin banza ne. Amma duk da haka fa, babu laifi ka je aiki na alkhairi in dai ka kyautatar da niyyarka, amma ka gwama wani abu wanda ba shine primarily dalilin da objective naka ba. Kamar da Allah maɗaukakin sarki ambata a cikin Alƙur'ani: "Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." A can lokacin da ake jihadi, ake zuwa hajji, farko farkon musulunci, a garin Makka akwai su Ukaz, akwai Majna, akwai Majaz. Kun gane ko? Manya-manyan kasuwanni ne tun lokacin jahiliya suna ci. Sai wasu suna ganin idan mutum ya zo da sunan hajji kuma ya ci waɗannan kasuwanni, babu hajjin shi. Sai Allah ya saukar da wannan aya a cikin Suratul Hajji: "Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Babu laifi in dai kun je jihadi da kyakkyawan niyya, kun je hajji da kyakkyawan niyya, babu laifi ku nemi wata falala ta Ubangiji. Ka je da hajarka bayan hajji ko kafin an fara hajji ka sayar ko ka sayo. Kaga ai wannan duk riba kafa ce, amma ba shine makasudin ka ba. Kada ya zama shi primarily shine makasudin ka. Makasudin ka bauta ga Allah, kuma ka gwama wannan ka yi sana'a ka samu alkhairi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka gwama wani abu a ibada bai ɓata mi? Bai ɓata wannan ibada, as far as niyyarka ta ƙwarai tana nan, jama'a. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan, ina ganin ya kamata mu dakata. Fatar abin da muka faɗa cikin wannan hadisai, Allah ya sa mana albarka, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Kusakurai, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, tsanance tsanance na rayuwa Allah ka kawo mana agaji. Allah ka biya mana buƙatocin mu, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su. Shugabannin mu, ya Allah, ka tausasa da zuciyarsu, ko sun ƙi ko sun so, ya Allah ka sanya su ga aiki da ya zama alkhairi. Waɗanda ba su ne shirya, Allah ka muna maganin su, ya Allah ka kawo muna wanda suka fi su, ya Ubangiji. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.